Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci. To tuni dai shirye-shirye suka yi nisa gabanin gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa wanda ake sa rai za a gudanar a gobe Lahadi 21 ga wannan wata da muke ciki kenan idan Allah ya kai mu, wanda a gobe Lahadi ake sa rai za a gudanar da wannan babban zaɓe na shugaban ƙasa a faɗin wannan ƙasa ta Nijar baki ɗaya idan Allah ya kai mu. To tun ajiya dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta CENI ta tabbatar da dakatar da dukkanin 'yan takarkari daga neman yaƙin zaɓe a cikin wannan ƙasa, biyo bayan cikar wa'adin da wannan hukumar zaɓe ta ɗiba musu na neman yaƙin zaɓe a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar baki ɗaya, wanda hukumar zaɓen mai zaman kanta a jiya da yamma ta fitar da sanarwa cewa wa'adin da ta ɗiba wa'annan 'yan takarkari na neman yaƙin zaɓe ya cika. Hakan ya sanya dukkanin wani ɗan takara ya dakata da neman yaƙin zaɓe kenan a cikin wannan ƙasa, wanda kuma a yanzu abin da aka zuba ma ido a gani shine babban zaɓen da za a gudanar a gobe kenan Lahadi idan Allah ya kai mu 21 ga wannan wata da muke ciki. To gabanin rufe wannan neman yaƙin zaɓe dai, dukkanin wayannan 'yan takarkari, wato Alhaji Bazoum Muhammad da kuma Alhaji Mamman Usman, wanda su ne 'yan takarkari guda biyu wanda za su fafata a babban zaɓen da za a gudanar a gobe kenan idan Allah ya kai mu, wanda hukumar zaɓen ita mai zaman kanta sai ta shirya, wanda za a gudanar a 21 ga wannan wata da muke ciki idan Allah ya kai mu. To an jiyo wa'annan 'yan takarkari kowannensa na ci gaba da bayyana manufofinsa ga 'yan ƙasa, kasantuwar neman 'yan ƙasa da su mara masa baya domin lahe babban zaɓen da za a gudanar a gobe idan Allah ya kai mu, wanda wayannan 'yan takarkari sun yi jawabai da dama kuma sun yi alƙawarurruka ga 'yan ƙasa da dama cewa muddin 'yan ƙasa suka zaɓe su a matsayin shugaban ƙasa, to insha Allah za su yi cika musu dukkanin alƙawarurrukan da suka ɗauka musu. Wani abu da ija hankalin al'ummar Nijar shine irin alƙawarurrukan da wayannan 'yan takarkari suka dinga yi musu, wanda alƙawarurrukan da wayannan 'yan takara suka fi yi wa al'umma shine alƙawari na cewa za su kawo tsaro a cikin wannan ƙasa tare da inganta harkar ilimi a cikin wannan ƙasa tare da bunƙasa harkokin kasuwanci a cikin wannan ƙasa ta Nijar baki ɗaya. To tuni al'ummar Nijar suka ci gaba da bayyana manufofinsu da kuma nuna gamsuwarsu ga ɗan takarkarin da suke ganin za su mara ma baya a wannan zaɓe da za a gudanar a gobe kenan idan Allah ya kai mu, wanda ake sa rai za a gudanar da wannan babban zaɓe a 21 ga wannan wata da muke ciki kenan idan Allah ya kai mu. To tuni dai Nijar a iya cewa ta cika ta batse da ƙungiyoyi na sa ido wanda suka zo daga ƙasashen waje, wanda wasu kuma na cikin gida ne, wasu kuma sun zo ne daga ƙasashen waje da ƙasashe da ake makokantaka da su da kuma wasu ƙasashe na nesa, wanda suka zo domin su sa ido akan wannan babban zaɓe da za a yi, domin a yi wannan zaɓe lafiya a gama lafiya, kuma a yi shi ba tare da samun wata tangarɗa ko kuma maguɗi daga wani ɓangare, kamar yadda wasu jam'iyyu da kuma wasu 'yan siyasa suke zargin cewa an yi shirye-shirye na yin maguɗi a cikin wannan zaɓe, wanda hukumar CENI ta ƙaryata wannan rahoto, ta tabbatar da cewa za ta yi wannan zaɓe bisa gaskiya da kuma tsarin da hukumar da kuma tsarin da dokar mulkin ƙasa ta ba da na yin wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali tare da ba kowanne ɓangare, ba tare da bawa kowanne ɓangare fifiko ba, wanda hukumar zaɓen ta tabbatar da cewa za ta gudanar da wannan zaɓe bisa gaskiya da kuma tare da ba 'yan ƙasa abin da suka zaɓa a matsayin wanda zai wakilce su a babban zaɓen da za a gudanar a gobe idan Allah ya kai mu. To, tuni dai wasu al'umma na Nijar suka bayyana manufofinsu game da wata dambarwa da ta dinga faruwa a daidai neman yaƙin zaɓen da wayannan 'yan takarkari suka gudanar gabanin rufe wannan neman yaƙin zaɓen da hukumar CENI mai zaman kanta ta yi, wanda idan ba ku manta ba mun kawo muku rahoton cewa wasu daga cikin wasu jam'iyyu sun tafi sun marawa wasu 'yan takarkari baya, wanda wasu manyan jam'iyyu da ƙananu suka marawa ɗan takara, wato Alhaji Muhammad Bazoum kenan na jam'iyya mai mulki, wato PNDS Tarayya, wanda wasu kuma suka mara wa ɗan takarar hamayya, wato Alhaji Mamman Usman kenan na RDR Canji, wanda wasu daga cikin jam'iyyu ƙananu da manya suka mara ma wannan ɗan takara baya. To sai dai wani abu da ija hankali shine kasantuwar yanda waɗansu daga cikin mabiya wasu na wasu jam'iyyu suka nuna rashin gamsuwarsu da amincewarsu na mara wa ɗan takarar jam'iyya mai mulki, wato
Kun amince da haka? Wannan daidai ne, wannan gaskiya ce ya riƙa yin haka? Ko ku saurara, ni ba a taɓa kama ni ba a bisa ƙarya.
Gaskiya ne.
Ita wannan kurciyar ko suda ta ce musu, ni ɗin nan na san Zan ba da misali, wai a Tasker tuntuni tun yanzu an shirya an zuba mishi ƙuri'a 20,000. 20,000 a Ngurti, 20,000 a Tasker. Wai su yi su san mun sani. Eh, ka san na sani, ka san na bari. Wannan tacece su bari a yi zaɓe na gaskiya. Yi muna da labari abin da suke kullawa. Yanzu na hudo kaɗan daga cikin sauran. To kashe ne wani kashe ɗau. Su bari 'ya'yan Nijar su fuskanci rumfunan zaɓe domin a yi zaɓe lafiya, a ba kowa nashi haƙƙi, ƙasa ta zauna lafiya. Muddin suka kuskura suka nemi su yi wani sabon arigizo irin yadda suka yi na wancan, muddin suka kuskura suka ci gaba da irin wannan abubuwa wanda su sun sani, ni na sani.
Ta ƙare.
Inda tuntuni na gaya muku a nan Maraɗi cewa Tasker 20,000 na ƙarya, an shirya fairekin déjà tuntuni, alhali kuma zaɓen sai ran Ladi ne za a yi shi 21 ga wata ko. Tuntuni su san na sani, to su bari, su bari. Wannan kaɗan ne na faɗi. Za mu ɗau matakai wanda za su ba da damar kare ƙuri'ar jama'a domin gaskiya haƙiƙan zaɓe yadda 'ya'yan Nijar suka yi ya zamanto shi ne za a bayyana, shi ne ya tabbata.
Gaskiya kenan.
Jama'a 'yan uwana, ya ku mutanen Maraɗi da ya ku mutanen Nijar gaba ɗaya kaf.
Ta ƙare.
Wannan yaƙi, wannan kokowa ba wata Mamman Usman bace shi kaɗai, a'a, in dan ni kaɗai ne, a'a, wannan kokowa ba za mu shige ta ba. Ta mu duka ce, mu duka mu, kowanne daga cikinmu, kowace daga cikinmu, a tashi ranar zaɓe, a je a tsare, a kare, a raka, a raka, a ba kowa nashi haƙƙi, gaskiya ta tabbata, Nijar ta zauna lafiya. Mun kawo tsari sabo da kasafin aiki.
Bazoum ya zo. To shi kenan kawai sai a yi aiken wani mutum kawai, shi kenan haka nan a yi tsuntsuwan mulki. Haba jama'a. Eh, kuma abun ma inda na ƙwarai ne, angulu ce da kan zabo. Shi mai son ya yi mulkin ya ɓoye. Kai, shi Hamma ne ya sa Mamman Usman gaba, tunda shi wai yana ganin kamar an sa Mamman Usman misali. Ya sa shi gaba, Hama Amadou ya sa shi gaba. A shi ɗaya daga bisa mulki da tunda Mamman Usman député bakwai gare. To an taɓa mulki haka nan. Kenan da an zo a shiga rikici cikin ƙasa, ba aiki za a yi ba, ko yi asara, an mai da hannun agogo baya. To ku gaya ma 'yan uwa duka haka ne. Da député bakwai, yau ko ni ke da takwas na ce a bani, ni ma takwas gare ni na yi shi. Ni ma takwas gare ni. Amma ai a hankali bai karɓa uwaye na. Ko ba haka ba? Eh? Akwai abin da hankali bai karɓa, ɓanna ce. To kamar waƙa wasu 'yan Najeriya, to ba da mu ba dai, ko ba da gaba ba. Eh, ba da mu ba dai. Eh, ba da mu ba. Na gode muku ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri. Na gode, na gode ƙwarai. Duk abin da kuke mun ina godiya. Duk abin da kuke yi na san zumunci ne kuke yi. Allah ya saka muku da alheri.